Sai ranar Talata 5 ga wata August, ƙarfe 4, kamar da kuka zo wannan, haka suka zo. Bindiga nan kaka kaka, muka ce daga ina? An ce ai bindiga Boko Haram sun zo. To mu ba mu san Boko Haram ba. Boko Haram kam kowa yana gudu shiga koko ko yana buya daki. Wallahi gida gida su sa mutum su kashe haka, su sa mutum su kashe haka. Sun shiga ɗaki na, sun haska wuta. Wuta nasu haka ne, bindiga nasu haka, in sun yi haka sai ya buɗu pu ya shiga ɗaki. Ya ce ku fita, ku fita, ku fita, ku fita, maza su fita. Ce ba maza. Yara na, ina da yara 10, biyu aka kashe, an harbe shi, an kashe shi. Sauran yara sun gudu sun hau dutse. Sai an ce ai an kakashe yara a gidan sarki. To yara na ɗin suna tare da yaran sarki. Sai na ce mu je mu duba. Na gudu na fita, sun cika gidan sarki haka. Mata sun ce ba za mu shiga ba. Na ce wallahi zan shiga, na samu gawan yaro na zan ja. Na gudu na shiga, ba gawan yaro na. Sai ɗayan ya ce mini, mama, me kina nema? Na ce ina nema abin da kun kashe. Ya ce ki fita da baya. Ta baya da muka kashe, ba mu kashe kowa cikin gidan sarki ba. Gari muna tona rami, tona rami, tona rami, shine hannu karya anan. Na karya hannu. Na ɗauka ɗan kwali na riƙe haka. Na ce to mata ku zo ku binne wannan. Duk macen da yana anguwan ya fita, ku zo mu binne wannan yara. Mu binne su. Wani ma za mu binne shi ma kafa yana tsaye, hannu yana tsaye. Mu tone rami kaɗan. Kai.
To da muka fara gudu, sai na je na fada cikin wani rami. Shine sanadin da na ji ciwo, ba na iya tafiya mai kyau. A lokacin na kasa gudu, sai yarana sun zo sun riƙe ni, sun ce ga sunan fa sun zo da bindiga za su kashe mu. Sai na ce musu su ɗin su gudu su bar ni, saboda ni in sun tsaya ɗin za a kashe mu gaba ɗaya. Suka ce a su ba za su iya tafiya su bar ni ba, sai dai su jira ni. Shi yaro na ɗaya mai shekara 13 wannan ya sunkuya, ya ce in hau bayan shi zai goye ni. Na ce ba za ka iya ba, na fi una. Na ce kawai ka gudu. Yarinya na, ina shayar da yarinya karama wanda tana shan nono, watan ta ma 8 ne, tana bayan yayarta budurwar. Ni kuma ɗaya yarinya na ɗaya yayayyar, ita kuma yarinya yayata ta ɗauke ta. To a lokacin da muna cikin gudu ɗin, da wuta ya yi wuta, shikenan kowa ya ɓace, kowa ya rasa ina ne ɗan uwan shi ya shiga. Ni sai an zo an bari ni kaɗai, ni ban ga yara na ba. To daga nan yaran nan har zuwa rana mai kaman ta yau ni ban gan su ba. Ban ga na goye ba, ban ga shi yaro mai shekara 13 ba, ban ga ita budurwar ba, babu su, mu rabu.
Sai muka zo wani gari, ba mu sani ba ashe garin su Boko Haram ne muka zo. An tone rami ana yanka mutane. Sai aka samu mu gaba ɗayan mu a layi. Ana yanka wani mutumi ne, daga mutumin sai kanwata. Sai aka ce gashi nan fa su sojoji suna zuwa. Sai suka bari suna guduwa, mu ma muka tashi muka gudu. Suka ce mana idan kuka tashi a nan wajen, idan muka kara neman ku, idan muka kawo ku a nan wajen, ba za mu ma yanka ku ba, za mu yi muku abu nan ne. Sai muka fara gudu, muka fara guduwa.
Muna gudu mun zo daidai cross, bindiga ya shiga mai gidana a nan, ya kwaɗi ya na shure-shure, jini yana zuba, ana gudu. Ɗan Boko Haram sun kashe mun mijina, ransa ya fita a cikin tsanani. A jeji na jefar da shi kamar buhu, na tafi na bar shi. Ina tutiya ba ni da kowa sai Allah, sai yaro guda ɗaya yanzu shi ma ya zama haka. Tun lokacin da baban shi ya faɗi, na cire ɗan kwalin kaina na sa a wuyan baban shi. Yake ce mun baba mutuwa zai yi, baba yana jijjiga uban shi, baba ba magana, sai jini tsu, jini yana tsiri. To kusan a wajen ma abin da ya sa na tafi na bar uban da sai dai nawa ya zo ya same ni. Akwai matan da tana tafiya da ni, ana ce mata Jummai. Mun zo wani kogi, ta cire jinjirinta yana shan nono, inya inya ta wurga a ruwa in ta tafi. A idona yara kanana, ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Za ki ga mama uwa da ɗa za ta tunkuɗa yaro kogi, ta tunkuɗa shi, ita ta wuce ta tafi. To daga nan ne sai na ga kai, ni in ma barin bar nawa in. Mun zo daidai Munnati, akwai wani kauye Munnati. A nan yaro na ya fara aman jini guda ɗaya, yana aman jini.
Yana kwanci a wajen. A'a, bullet ɗin nan da ya shige shi ya kwaɗo mishi ne a nan ya shige shi. Shi ma a nan na rasa ɗana guda ɗaya da yaro guda ɗaya. Na koma Maiduguri, na koma Maiduguri da yaro na guda ɗaya. Yaro na guda ɗaya sai ya samu kamar taɓin hankali.
Shine kenan mun bar su mai gida na din, mun bar shi a hanya, muka dawo su kawo ne. Sai mun zo can din wai za mu yanka kai yanzu, sai sun tona rami, sun tona rami, sun sa leda a ciki, wai za a yanka ka. Sai babban su ya fita a daki cewa ku bar mama nan, sai ku barta, ku barta, ku ɗaɗɗaure ta kawai. Shine kenan sai ɗaure hannu na ta baya, ƙirji na gaba da ya kumbura. Shine hannu na din shine ya zama wani abu. Na ce tun da shike ba hannu ba komai, kar ku bar ni. Na ce zuciya na ya firgita, ya zama wani abu, kamar raina yana so ya fita. Kuma hawan jini wannan a can ne ya same ni da ulcer nan. Na ce ku kashe ni, ku kashe ni. Sai bai sun ce ba za a kashe ka ba. Shekara ne ina hannunsu.
Abin da ya faru a jeji. Suka ɗibe mu haka, sai suka ce mu ɗora aure, wannan mijin wancan, wannan mijin wancan. Sai suka faɗi haka, sai suka ɗora aure, sai suka kai mu cikin Sambisa haka. Da suka kai mu Sambisa ɗin kuma ba abinci, sai 'ya'yan itatuwa suke kawo mana, sai mu samu mu ci, ko ruwa haka babu. Wata rana akwai ruwa, wata rana in sun fitan su nan ma babu. Haka muna zama. Da muka zauna kuma muna nan muna nan, sai na samu ciki wannan. Da na samu kuma haihuwa ya kai, ba asibiti ba komai. Haka Allah ya taimaka mana da makwabcin gidanmu na haihu. Kuma da na haihu ɗin ma abincin ma babu, rago ma ba a yanka ba. In baka tafi karatun ba ma akwai za su dawo su yi maka bulala 10 da safe, 10 da yamma. Kuma za a aje ka a wani ɗaki a kulle ka haka, sai ka yi sati ɗaya tukuna, ba abinci ba ruwa. Ko irin jikinka ba lafiya, in ka ce ba za ka iya ka tafi ba ma, shi ma za a kai ka cikin wancan ɗaki ɗin, sai ka yi sati tukuna ma kamun za a barka. Yadda suka sani wancan ɗaki ɗin so 13 ne na shiga. Na kalle Huzaifa, da yake Allah ya bani, Allah ne ya kaddara min kan ya zan yi. Dole zan yi godiya duk abin da Allah in ya ɗora min, sai godiya zan yi.
Na yi na yi za mu sata hanyar mu fita da yara na ɗin. Suka kama mu. Da suka kama mu suka kulle mu a wani gida. Suka kulle mu a wani gida. Ina ta target da hanyar da zan iya samun mu fita da yara na ɗin. Babu, muna nan a keɓe a hannunsu. Sun zamar da mu kamar bayi, muna yi wa matansu aiki. Da sun ga ba zan yarda in aure su ɗin ba. In suka kawo mutum da wai su ce ya yi laifi, za su yanka, kuma kana ji kana gani a gaban ka ɗin. In ka yi kaman ka nuna tsoro, kaman tausayi haka, a ishe ka da bulala na fitan hankali. Ka rasa me za ka yi. Yarinya na karama ba ta kai aure ba, sun ce za su aure ta. Na ce ba zai yiwu ba, ba ta kai aure ba. Yara na maza kanana sun ce za su kwashe su kai karatunsu. Na ce ba zai yiwu ba. Sun rasa yadda za su yi da ni. Kawai rana ɗaya Allah kawai ya zo ya bani basira. Na samu wani guri na irin katangan na kaya ɗin, sai na buɗe hanya na fitar da kanana ɗin. Ni ma na samu na fita. Ta Kamarun ma muka fasa muka fita. Satin mu ɗaya Kamarun, kafafuwan mu wannan da gani har yara na wannan kafafuwan nan ya kukumbura timtim.
'Yan Boko Haram wannan Cikin abun da sun kai mini, cikin abun da sun kai mini, har in kwanta ƙasa ba ni mantawa, amma na rantse da Allah, a lokacin ɗan Boko Haram ya taho, Babarbare na, ya yage rigar shi, ya yage wando, amma akwai wani ciki, ya taho yana canta abu ga leda, yana canta abu ga bola. Yaran anguwa sun taso kaf, ku taso ga shiga wani mahaukaci, ba mahaukaci na ba, dan Boko Haram na. Wallahi tallahi na tashi in yi kallo yaran anguwa gaba ki ganin yaron nan dan bare bari na, ana faɗin a kashe, a kashe. Sai ni ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, kar ku kashe. To duka in ni magana suna ji, kar ku kashe. Yaron ba a gani ne sai an yi haka, amma bai magana. Ni ce ku tsaya, ku sawo suga, ku ba shi kunu ya karya, bakin ya bushe. Buɗe baki na ya ce ni ba na sha, kai ba ɗan yunwa nake ba. An ka ce to ke jika, ni ce ba ruwanku. To a ɗaya baka ruwa ka sha, ya ce ba zan sha ba. Ana neman a kashe shi, na yi rantsuwa da Kur'anin Allah ne na hana a kashe shi. Ni ce kowa ya rabu da shi, kowa ya rabu da shi. Ina ka hito? Ya ce cikin gari. Yanzu ina za ka? Ya ce cikin gari. Ina ka hito? Ya ce Wulari. Ya zan kamar mahaukaci. Ni ce in ka tashi ka bi nan. Ya ke hana mu kashe? Ni ce ku bar shi can da niyya tai. Billahi lazi na hana a kashe shi, dan Boko Haram na kuma. Ke ji abin da sun kai mini, na bar su da Allah. Shari'ar mu sai inda Allah.